Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1437, wanda ya daidai da 22 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 23 ko? 23 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2016. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin da ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba a cikin unguwar Kokorol, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muka kammala tafsirin aya ta 109 a cikin wannan surar. Ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa ahalul kitabi, waɗanda mafi yawancinsu su ne Yahudu, suna gurin su ɗauke mu daga addinin Musulunci zuwa ga kafirci. Don haka a kullum cikin plan suke da kuma shirye-shirye yadda za su yi su raba mu da addinin Musulunci, alhalin kasancewar sun san gaskiya ne. Allah ya hore mu da mu yi haƙuri, sa'annan mu kawar da kai daga dukkanin cutar da suke muna, kada mu ɗauki makami domin faɗa da su, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da al'amarin shi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah akan komai mai iko ne, babu abin da ya buwaye Allah a cikin duniya. To tunda dai waɗannan Ahlul kitabi ba su son mu, suna kuma gurin su raba mu da tafarki na gaskiya, shin ya kamata mu yi ta musu da'a a cikin al'amura ko bai kamata ba? Shine a Suratu Ali Imran aya ta 100 Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah Maɗaukakin sarki yake kira zuwa ga muminai, ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda suka gaskata Allah kuma suka gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitaba, idan kuka yi da'a kuka zama kuna biyayya ga wani ɓangare daga cikin waɗanda aka baiwa littafi, to yaruddukum ba'da imanikum kafirin, lalle za su mayar da ku bayan imanin ku ku koma kafirai. Ma dama kuka riƙe musu da'a, kuna biyar su, kuna son su, to babu shakka za su mayar da ku kafirai bayan imaninku, wanda babu shakka wannan ba ƙaramin shari ba ne gare mu. Don shi ne malamai suka ce ya wajaba ga kowane musulmi ya riƙa kallon waɗannan ahalul kitabi ɗin a matsayin makiya, ta yadda zai daina kwaikwayonsu a cikin kowane al'amari na rayuwarsu. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana saba musu a cikin dukkanin lamura.
Idan suna aikata kaza, shi kuma sai ya aikata kishiyar wannan abin, domin ya ƙara jaddadar da cewa fa akwai adawa, akwai ƙiyayya tsakaninmu da su, domin ba su nufin mu da alkhairi. Sai dai wannan ba yana nufin ka ɗauki makami ka je ka buge su ba ko ka cutar da su ba. A'a, ka daina kwaikwayonsu, kuma ka daina sha'awarsu, ka daina ra'ayinsu. Sai ya kasance sunan nan naka na Abdullahi a riƙa kiranka da shi, a daina kiranka da suna Maradona, domin Maradona ba musulmi ba ne, yana cikin ahalul kitabi. Bugu da ƙari, ya kasance rigar da kake sawa ba ta ɗauke da sunan wani daga cikinsu ko ba ta ɗauke da wani tambari daga cikin tamburansu. A takaicen takaitawa dai, ya kasance ga komai na rayuwarka, tun daga suturar da kake sawa ga jikinka har zuwa ga abincin da kake ci da tunaninka da komai naka, ka yi ƙoƙari matuƙa ka ga cewa ka saba musu. Haka zalika a mataki na ƙasa, ya kasance ƙasashenmu mu riƙa saba ma ƙasashen Amerika da dukkanin ƙasashen da suka jibince su, mu bar mu daina musu da'a ko mu daina kwaikwayonsu ga al'amura. Mu dubi yanayin ƙasanmu, mu yi abinmu yadda zai amfane mu, yadda kuma zai yi daidai da al'adunmu da addinanmu. Wannan shine mafita. Amma ma dama muna kwaikwayo da su, suna burge mu, suna ba mu sha'awa, to babu shakka babu radda Allah Maɗaukakin sarki zai taimake mu. Za mu zauna ne cikin hasara, cikin taɓewa. To bancin Allah Maɗaukakin sarki ya gama ambaton haka, sai ya waiwaya da mu zuwa ga wani aiki wanda yana cikin mafi girman ayyuka a cikin musulunci, aikin da ahalul kitabi, musamman Yahudu, suke tsananin ƙi, wanda ke matuƙar ɓata musu rai idan suka ga musulmi na yin shi. Allah Maɗaukakin sarki ce: wa aqimus salata wa atuz zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗa muna irin adawar da ke tsakaninmu da Yahudu da kuma irin ƙulle-ƙullen da suke muna, sai ci: ya ku al'ummar musulmi, wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, sa'an nan ku ba da zakka. Menene iqamatu salat, tsayar da sallah? Malamai suka ce tsayar da sallah shine dawwama akan yinta, fi auqatiha, a cikin lokutanta, li'anna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, domin ko sallah ta kasance abin wajabtawa ga mu'mine cikin lokaci. Kada ka riƙa jinkirta sallah sai lokacinta ya fita sa'an nan ka yi ta. Kada ka riƙa wasa da lokutan sallah. Kowace sallah tana da farkon lokaci da kuma ƙarshen lokaci. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya sauko ya limanci Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace sallah a cikin farkon lokacinta da kuma ƙarshen lokacinta. Wanda idan mutum ya riƙa wasa da sallah, yana bari sai lokacinta ya fita sa'an nan ya sallace ta, babu shakka zai haɗu da fushin Allah, fushi mai girma. Domin ku har wasu malamai ma suna gani cewa in ma ya sallaci sallar, Allah bai da buƙatarta. Daga cikinsu akwai Ibn Hazmin al-Andalusi, akwai Shaikhul Islam Ibn Taimiyya da makamantansu, suna ganin idan mutum ya sallaci sallah a wajen lokacinta, Allah bai da buƙatarta. Don haka dole ne a kiyaye sallolin nan cikin lokacinsu. Wanda Imamul Bukhari ya zo da wani hadisi mai ban tsoro ga waɗanda suke bari sallah tana kucce musu a cikin lokaci, shine hadisi na 553 a cikin Sahihul Bukhari. Haka ma Sunanun Nasa'i, Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 474, Sunanu Ibn Majah, hadisi na 694, Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabiru tahta al-Mihna.
Hadisi na 22,448. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fatat salatul asri habita amaluhu. Wanda duk sallar la'asar ta kuce ma, ya bari har aka yi sallar magariba bai yi sallar la'asar ba, to dukkanin aikin da ya aikata ma Allah ya lalace. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wanda duk ya bari sallar la'asar ta kucce mishi har aka yi magariba bai sallaci ta ba, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, to habita amaluhu, aikin da ya aikata ma Allah ya lalace, ya koma kamar wanda ya musulunta a yau. Sai dai kuma zunuban shi suna nan fa, su ba su lalace ba, lada shi ce aka goge ga baki ɗaya. Kun ko ga wannan ba ƙaramar hasara ba ce ko? Don haka wajibi ne gare mu ‘yan uwa musulmi mu kiyaye waɗannan salloli a cikin lokacinsu. Shi ne ma'ana ta iqamatu salat, dawwama akan yin sallah fi auqatiha, a cikin lokutanta, bi arkaniha, da rukunanta. Kada mutum ya riƙa yin ƙoton kurciya ko ya kasance maimakin ya miƙe cikin natsuwa ya kawo kowane rukuni daga cikin rukunan sallah kamar yadda annabi ya karantar, sai ya kasance ƙoton kurciya yake yi. Sai ka ga da ya duka ya yi ruku'i, ɗaukakuwa daga ruku'in ma bai yi da ɗaukakuwa, kawai daga cikin ruku'i zai ce sami Allahu liman hamida, sai kawai ya yi da kai ƙasa, ya kai goshi ga ƙasa. Babu shakka irin wannan sallar Allah bai da buƙatarta, domin akwai wanda ya irin wannan sallar. Hadisi na nan ya cika littattafan hadisai, ya yi irin wannan sallar wanda ake ma laƙabi ko kuma sallar da ake ma laƙabi da salatu musi'is salat ko? Ya zo ya ma annabi sallama, annabi ya ce ka koma ka yi sallah, fa innaka lam tusalli, lalle kai baka yi sallah ba. Ashe ko duk wanda ya sallah irin tashi, babu shakka za mu fassara shi akan bai yi sallah ba. Domin me? Domin annabi ne ya fara fassara mai irin wannan sallar a matsayin bai yi sallah ba. Don haka ya kamata mu kiyaye. Haka ma wasu naniha da kuma sunnoninta, wahai'atiha da siffofinta, kamar yadda dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallace ta. Domin ku annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Dole ne ka yi ƙoƙari iya matuƙa ka karanci yadda annabi ke sallah, domin kai kwaikwayo da shi, ya zan kai sallar nan kamar yadda yake yin sallah. Hadisi ne ingantacce a Sahihul Bukhari, hadisi na 631, a ainihin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 658. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Kada ka ƙara ka ce bari in wuce yadda annabi ke yi. Idan ka aikata haka, ka aikata bid'a. Allah maɗaukin sarki ya ainihin hane mu da shiga gaban manzon Allah a cikin al'amari. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku shige gaban Allah kuma kada ku shige gaban manzon Allah. Duka aikin da za ku yi, ku riƙa bincike ya manzon Allah ya yi, ya Allah ya shar'anta a yi wannan aikin. Idan manzon Allah ya yi raka'a huɗu sallar azahar, to kada ka yi biyar. Idan Allah ya ce a sallaci la'asar raka'a huɗu, kada ka yi biyar. Magariba uku, kada ka ce huɗu za ka yi. Ka tsaya nan inda Allah ya tsaishe ka, ka tsaya daidai yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kada fa ku wuce gona da iri, kada ku wuce inda aka tsaishe ku. Haka ma kada ka rage daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Wani zai ce, kai, yau na yi aiki na gaji, ko yau na yi tilawa Qur'ani na gaji, to bari dai in yi sallar ta la'asar raka'a uku, ai da ma dai abin da ya sa na gaji karatun Qur'ani duka dai Allah aka wa, don haka bari in rage guda cikin la'asar, sai ka sallaci uku. Ba haka ake yi ba. Idan ka sallaci uku, Allah Maɗaukakin sarki bai da buƙata. Waɗannan sallolin ka yi su a cikin lokaci kamar yadda annabi ke yin su, kuma ka dawwama a yin su haka har da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ranka. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sallolin za su kasance maka haske da kuma tsira a gobe kiyama. Za su zamo maka hujja a gobe kiyama. Sallah za ta tsayu gaban Allah tana faɗin, ya Allah, wane ɗan wane ya dawwama yana yi na, don haka ya Allah na zo in cece shi a gurinka, Allah kada kai mishi azaba. Haka ma za ta kasance haske ana goshin hawa siradi. Siradi gada ce wadda take mai sulbi, yanda ka san an zuba guro ga tiles haka take, to amma kuma ga ta silili wadda take ba ta da kauri. Hiya adakku min ash-sha'ri, annabi ya ce tafi gashi zama silili, wa ahaddu min as-sayfi, kuma tafi takobi kaifi. Dan adam zai taka ga duhu. To a wannan lokacin mutane kwaddu ba siradi, ya ga yadda siradi yake da kaifi, yafi takobi kaifi. Sa'an nan bai kai kaurin ƙwarar gashi ba, gashi kuma cikin duhu, ƙasan shi kuma wutar jahannama ce take zabarbaka. Sa'an nan ga ƙugiyoyi ana jehuwa daga cikin wuta su laƙe ga wuyan mutum a ja shi a jefa shi a cikin wuta. ‘Yan adam za su shiga tashi hankali. Sa'an nan ga ganan kuma kwana take yi, ga ta baƙaƙirin ba a gani, baka san inda za ka ɗora ƙafanka ba. To sai sallah ta zo ta zamo maka wata irin torchlight, sai ta yada maka. Sa'an nan ta zamo maka wani irin dankwararren doki, sai ka ga mutum ya tsallake siraɗi cikin minti ɗaya, inda wani na can sai ya kwanya yini yana tsallaka siraɗi da ƙyar sa'an nan ya sha, wani sai ya kusa ya sha sai ya kuci ya faɗa. To sallah za ta kasance haske, za ta kasance hujja, kuma za ta kasance tsira ga bawa a gobe kiyama. Bugu da ƙari, mun san yadda kabari yake. Kabari yana da tsananin duhu. Lokacin da bawa zai farkawa ya duba ya gan shi kwance a cikin kabari, ya baro duniya ba da jimawa ba, gashi kwance a cikin kabari. Kabarin nashi yana da tsananin duhu. Idan yana sallah, to sallah za ta kasance mishi haske, sai ya riƙa ganin kabarin kamar hasken rana. Har ma idan ana kiran sallah a duniya, za a buɗe mishi wata ƙofa a cikin kabari, yana jin ana kiran sallah, sai ya riƙa cewa mala'iku, ku dakata, ku bani dama in miƙe in yi sallah. Sai a ce za ka yi, innaka sataf'al, innaka sataf'al, innaka sataf'al, za mu baka dama. Yana ta kuce-kuce ya dai tashi ya yi sallah saboda irin muhimmancin sallah da ya gani. Yana cikin sharhu usuli itiqadi ahli sunnati wal jama'a na Imam Lalaka'i. Ana tambayar wani daga cikin masu tsaron makabarta, shin wai tsawon shekarun da kai kana tsaron makabarta, waɗanne irin abubuwan mamaki ka gani? Ya ce aiko ne na ga mamaki. Ya ce wallahi wata rana ana kiran sallah, na ji a cikin wani kabari ana karɓa kiran sallah. Idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai a cikin kabarin a karɓa a ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce haka ne riƙa ji cikin wannan kabarin, la haula wala quwwata illa billah. Don haka sallah haske ce, wanda ko duk yawaye gari bai sallah, to za a tayar da shi tare da Fir'auna da Ƙaruna da Ubay bin Khalaf, wani gungumen kafiri. Annabi Muhammad yake faɗin haka. Hadisi ne a cikin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 6540. Haka ma Sunanu Darimi, hadisi na 2721. Wanda duk ya mutu bai sallah, to babu shakka a yinin kiyama da an tashi zai tashi tare da Fir'auna.
Zai tashi tare da Ƙaruna, kuma zai tashi tare da Ubayyu bin Khalaf. Idan dai dukiyar shi ta hana mishi sallah, to zai tashi tare da Ƙaruna, domin shi ma Ƙaruna tashi dukiyar ta hana mishi yayin sallah. Idan ko mulki ne da isa daga dara ya hana mishi yin sallah, to zai tashi tare da Fir'aun. Idan ko kasuwanci ne ya hana mishi, to zai tashi tare da shugaban 'yan kasuwan garin Makka kafirai, Ubayyu bin Khalaf. Don haka wajibi ne ga kowane musulmi ya tsare sallah. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aqimus salata. Haka zalika idan an tashi yinin kiyama, farkon abin da za a fara wa bawa hisabi akan shi shine sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyama min amalihi salatuhu. Yace farkon abin da za a fara wa bawa hisabin shi daga cikin ayyukan shi a yinin kiyama shine sallah. Fa in saluhat faqad aflaha wa anja. Da sallah fa ta yi kyau, to ya kuɓuta kuma ya tsira. Amma wa in fasadat, idan sallan ta lalace fa, faqad khaba wa khasira, to tabbas ya taɓe kuma ya hasara. Don haka yan uwa musulmi, wajibi ne mu kiyaye sallah. Haka ma annabi ya ce wa inin taqasa min faridatihi shay'un, idan aka samu wani abu na farilla ta ya ragu, domin yana da wahala kai sallah farilla ka ci 100%. Ba mu da irin wannan imanin na cin 100%, domin mai cin 100% shine wanda ke sallah har ya kammala sallan yana jin kan shi cewa yana ganawa da Ubangiji ne, bai tunanin wani abu na duniya. Mu ko idan muna sallah kana tunanin da na gama sallah zan je in gawa ne, in na gawa ne kuma in je in gawa ne, in na gama kuma in je kasuwa in yau cefa ne ko? Kaga kana sallah kana cefa ne, to kaga ba za ka samu 100% ba. Haka zalika idan ka yi ruku'i ba za ka daidaita cikin ruku'in ba. Don haka wa kai nan wa samun 100%? Imamu Muslim ya zo da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an tayar da sallan azahar ne, ya ce idan an tayar da sallah an yi kabbara harma, za ka iya soke raƙuma, ka yanke ta, ka feɗe, ka daddace nama, ka kakkasa shi, ka rarrabe shi, ka samu raka a farko. To kun ga irin sallar da ake cin 100% ko? To irin tamu fa ruku'in ma dai ga shi ga kamar shi, sujudan ma ga ta ga kamar ta. Haka karatun na Alƙur'ani, kana jin mutum ya ja karatu Alƙur'ani sai ka ɗauka ƙila wata fijo ce ke tafiya ko? Yadda ka sa an take mota an kai ta 100 haka yake tafe da sallar. Da an samu wata matsala kaɗan to mummuna accident ne za a yi ko? So haka sallolinmu suke. Don haka za ka tarar da cewa ka samu 60%, gobe ka samu 70%, a radda ka ci haya sarar da ka samu 80%, wata rana 40%. To kana buƙatar ran da duk ka ci 80 a tumfaye 20 ko? Ran da ka ci 40 60 kake nema. To idan wani abu ya ragu daga cikin sallaka ta farilla fa, to sai a ce a yi dubi zuwa ga na filfilin da yake aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki zai ce unzuru halli abdi min taɗawwi, ku yi dubi shin bawa na yana da sallah ta taɗawu'i, fa yukammala biha man taqasa min faridatihi. Sai a ɗebo waɗannan sallolin na nafila sai a riƙa ciccika maka ko ina a mayar da shi 100% na sallolinka ga baki lati. An sanya sanyin idona, jin daɗin rayuwata a cikin sallah. Babu abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke so a rayuwar shi tamkar sallah. Kun ko ga ashe sallah al'amari ce mai girma, wanda ko duk aka yi bincike ainihin kiyama aka ga sallar shi tana da wani tawaya, to ya shiga uku, domin ba za a tsaya binciken sauran ayyukan ba, za a yi watsi da dukkanin al'amura ne ga baki ɗaya. Ya shiga uku kuma ya taɓe, domin ko yana da wahala ya samu kuɓuta. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayuwa a cikin dare har sai ƙafafuwan shi sun riƙa tsatsagewa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa alaikum bi qiyamil laili, ina horonku da tsayuwar dare, ku miƙe cikin dare ku yi ta sallah, kada ku yi bacci, ku miƙe ku yi ta sallah, fa innaha da'abu salihin min qablikum, domin ku yi ta sallah al'ada ce ta salihan bayi tun mutanen da suka wuce gabaninku. Duk wani salihin bawa babu abin da yake so tamkar sallah. Hadisi ne da Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir, hadisi na 7466. Haka ma ya zo da shi cikin Mu'jam al-Awsat, hadisi na 3253. Haka ma al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 1158 da 56. Babu shakka wannan hadisi ne ingantacce. Ka duba littafin Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 452. Hadisi ne tabbatacce. Annabi na cewa alaikum bi qiyamil laili fa innaha da'abu salihin, ina horonku da qiyamul laili domin ku al'ada ce ta mutanen kirki. A wani hadisi annabi ke cewa at'imu ta'ama, ya ku al'ummar musulmi ku ciyar da abinci, wa afshi salama, sa'an nan ku yada sallama. Kada ka zamo kana sallama ga wanda ka sani shi kadai, wanda baka sani ba baka yi mishi sallama. Wanda annabi ya ce yana cikin alamomin tashin kiyama, mutum idan ya wuce sai ya duba, idan wanda ya sani ne sai ya mishi sallama, idan wanda bai sani ba ne sai kawai ya kaba kai ya yi ta tafiya, ba zai mishi sallama ba. To ma dama musulmi ne kai mishi sallama. Yace wasalli bil laili, haka ma kai sallah a cikin dare, wannasu niyam, alhalin kasancewar mutane na can suna ta bacci. Yace to idan kai haka tadkhulul jannata bi salamin, to zaka shiga aljanna da aminci. Don haka mai son aljanna ga formula: ka ciyar da abinci, ka yada sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, kai sallah a cikin dare lokacin da mutane suke ta bacci. Da ka tsare haka to za ka shiga aljanna bi salamin, cikin aminci, ba tare da ka samu wani tsaiko ko wata wahala ba a yinin kiyama. Imamu Ahmad ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 7873. Ibn Hibban shi ma a Sahih, hadisi na 508 da hadisi na 2559. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 7174. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Waɗanda ko ba su tsayar da sallah fa, Allah Maɗaukakin sarki zai tara su a yinin kiyama, sai ya sa a yi kiran sallah, ya ce su yi sallah, da sun te su yi ruku'i, to za a game wannan ƙashin na vertebral bones nasu. Mun san ƙasan vertebral ko? Wannan ƙasa na baya za a game su a mayar da su sanda ɗaya, a game su har da ƙashin kunkuru, ta yadda bai iya yin ruku'i. Sai a yi kiran sallah a ce to su yi ruku'i su yi sallah an gafarta musu. Sai su je garin dukawa su yi ruku'i, kwan miƙa haka sai je bai iya ruku'i. Sai a ce to ai can duniya an kasance ana kiran ku zuwa ga sallah ba ku zuwa, don haka ko yau za ku haɗu da fushin Allah, za ku haɗu da sakamako mummuna na aikin da kuka zamo kuna aikatawa a duniya. Don haka wallahi babu halakakki irin wanda bai sallah. Idan ma an shiga cikin wuta, ‘yan wuta na wuta, ‘yan aljanna na aljanna. To za a ga wasu mutane musulmi a cikin wuta, sai ‘yan aljanna su kamo ga screen ɗinsu su ga ga ‘yan wuta har da wane da wane, to ya aka yi? Sai su tambaye su, ma salakakum
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى حتى أتانا اليقين.
La haula wala quwwata illa billah. ‘Yan aljanna za su tambaye su, ma salakakum fi saƙar, wai me ya shigar da ku a cikin saƙara? Me ya shigar da ku a cikin wuta ake taimako azaba haka? Ƙalu, sai su karɓa su ce, lam naku minal musallin, dalilin shigar mu cikin wannan wutar shine ba mu zamo cikin masu yin sallah ba. Wa lam naku nut'imul miskin, ko ba mu zamo muna ciyar da miskinai ba. Wa kunna naqudu ma'al qa'idin, ko mun kasance muna kutsa ma barna tare da masu kutsa mata. Duk inda ake wani aiki mummuna, to tare da mu ake yi. To haka al'amari zai kasance gare su, wanda babu shakka wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Akwai wata kisa ta ainihin wani bawan Allah wanda yana da wata ‘yar uwa. ‘Yar uwan nan tashi, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mata wafati. To abin mamaki, aka ɗauki gawa aka je da ita makabarta aka rufe. Lokacin da ake rufe gawar cikin makabarta, akwai wata jika da yake da ita da sulallen zinari, sai ta kuce ta fada cikin kabarin aka rufe. Bayan an gama rufewa, sai ya lalaba bai ji wannan jakar ba. Sai ya tunani shi, ina ne wai jakan nan tautake? Can zuwa ajima dai sai ya gano cewa babu shakka wannan jikar fa idan aka bincika tana cikin kabari. To tunda ko haka ne tana cikin kabarin nan, kuma gashi ba a barin dukiya a cikin kabari, to bari in tona kabarin nan, sai in ɗebe dukiyar, sa'an nan in mayar da kabarin in sake rufe shi. Sai ya tona kabarin, yana jaye itace haka, yana jayewa, yana buɗe kabari haka. Fa wajada al-qabra yashta'ilu nara, sai ya ga kabarin yashta'ilu alaiha nara, yana ta ci da wuta, ana ta ƙunata da wuta. Sai ya mai da turɗa ya rufe. Sannu alaikum warja'a ila ummihi, ya koma zuwa ga mahaifiyar shi bakiyan hazina, yana mai kuka kuma yana mai bakin ciki. Yace, ya ke ummi, wallahi na iske kabarin yar uwata yashta'ilu nara, yana ta ci da wuta, ana ta babbakar ta da wuta. To abin nan fa ya bani tsoro, wai me kika san wanki tana aikatawa na laifi? Sai uwar ta dafe baki, kabari na ci da wuta, sai ta fashe da kuka. Ta ce, wallahi ya kai ɗana, kanat ukhtuka tatahawanu bis salati, laifin da kaɗai na san ‘yar uwarka tana yi shine tana wasa da sallah, wa tu'akhiruha, kuma tana jinkirtar da sallah an waqatiha, daga lokacinta. La haula wala quwwata illa billah. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya riƙa babbaka ana ta kunata a cikin kabarinta, kuma har ya buɗe kabarin ma da kanshi ya ga ta kwance cikin kabari ana kunata. Dan shi ne wallahi magabatanmu ba su wasa da sallah. Bayan sun yi ta farilla ta nafila, kuma tsaye suke a kan yinta. Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce, mallam yusalli fala dina lahu, ya ce duk wanda bai sallah ma ku faɗi ku ce bai ko da addini, wanda bai sallah ko ma addini bai da. Umar Al-Faruq, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, lokacin da aka ainihin dake shi da mashi yana cikin sallah, sallar asuba, wani ba majusi ya ɗauki wani mashi ya soka mishi, aka ɗauke shi aka je da shi gida. Bayan dai an riga an bincika, likitoci sun ce fa babu wani magani da ake da shi a wannan zamanin da za a iya mishi ya warke. Don haka yana da amanna cewa dai ba da jimawa ba dai mutuwan za ta zo mishi. To yana cikin haka sai gashi an yi sallar asuba, an yi kiran asuba. Sai ya je ya yankura, aka ce, ya amiral mu'minina, ka kwanta, ai kana cikin waɗanda Allah ya musu uzuri, ya za ka ce ka yi sallah, dubi rauninka yadda yake. Shi na sai ya dubi wanda ke mishi wannan magana da ce, wallahi la hazza fil Islami liman taraka salat.
Ya ce babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Don haka ya miƙe ya yi sallah wa jurhuhu yas'ubu dama, alhalin kasancewar raunin nashi yana ta ɓuɓɓuga da jini. Ga kuma wani sahabi da na saba ba mu misalin shi a ainihin wannan bagiran nawa, na yi ta maimaita ƙisar shi, amma zan ambato wani abu ƙalilan daga cikinta. Mutumin da yake sallah yana gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin daji tare da sahabbai, domin an yi yaƙi ne an dawo, an cimma wani guri, dare ya yi, sai Annabi ya ce mu sauka cikin wannan rafin. Sai ta yadda mutum biyu ya ce ku tashi ku yi tsaro, ku yi kiyo, ku yi muna tsaro har zuwa asuba ta sai ku tayar da mu. To cikin mutanen da aka yaƙa, ashe musulmi cikin kuskure sun kashe matar wani kafiri, wani mushriki. To don musulunci ya haramta kashe mata a gurin yaƙi ko? To cikin kuskure an kashe mishi mata. Don haka sai ya biyo ya ce ai rayuwar matan nan tashi tana daidai da rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don haka sai ya kashe Annabi. To sai gashi ya biyo yana biye da sawon Annabi da sahabbai, sai ya ga ga Annabi can sun kwakwanta, har an yi ma Annabi wani ɗan ɗaki haka. Sa'annan ga wasu sahabbai can, wancan ya ɗan kishin gida haka, wannan kuma yana tsaye yana ta sallah. Sai ga cewa gabanin ya isa zuwa ga Annabi ya harbi Annabi, to sai ya gama da wannan wanda ke sallah. Don haka sai ya jawo mashi, sai ya kafa ga kibau, ya ja ya ɗana ya harba. Yana harba mashin nan ya kafe ma wannan mutumin ga katattara. Ya sake ya ɗana na biyu, ya ainihin same shi ga katattara, ga cinya har wa yau. Ya sake ya ɗana na uku, ya same shi. Mutumin nan ya ci gaba da sallah, jini na ta zuba, sai da ya gama sallah cikin hali na tsananin zogi da raɗaɗi. Bayan ya sallame sallah, sa'an nan ya harguwa, mutane aka tashi. Wancan mutumin dole ya gudu. Mutane suka tashi suka ce, ah, wane, me yasa kuma gashi ai maka harbi ɗaya, aka yi na biyu, har aka kai ga na uku baka yi harguwa ba? Ya ce wallahi abin da yasa ba ya harguwa ba, a lokacin da yake harbi na, inni aqra'u suratan min alquran, na zamo ina karatun wata sura a cikin Alqur'ani. Yace ina kuma kyamar in tsinke karatunta, don shi ne ban yi kuwa ba. Don haka ku dubi yadda suke mutunta sallah, yadda suke girmama ta. Don haka wajibi ne gabanin ka zamo cikakken musulmi, mutumin kirki, dole ne sai ka zamo cikin waɗanda suke tsayar da sallah. Allah ya ce to wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, sa'an nan ku bayar da zakka, ku fitar da zakka ta dukiyoyinku, wadda zakka wani haƙƙi ne na Allah wanda yake cikin dukiyar musulmi. Kowane musulmi wanda dukiya ta kai wani mataki, abin da ake kira nisabi, kuma dukiyar ta kasance tana cikin dukiyoyin da ake fitar ma zakka, domin ba dukkanin dukiyoyi ake fitar ma zakka ba ko? Domin wani bai zuwa ya cin maka cikin gidanka ya ce to wane, batun fitar da zakkar gida, sai ya faɗa ma ɗaki nawa ake fisuwa koko. Don haka ba kowace dukiya ba ce. To cikin dukiyoyi waɗanda shari'a ta ce ana fitar ma zakka, idan dukiyoyin suka cimma nisabi, sa'an nan shekara ta giyoyo gare su, to akwai wani sanannen miƙidari, akwai wani sanannen ainihin kaso cikin dukiyar wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu kowane mai dukiya ya cire ya fitar a matsayin zakka, wanda wannan zakkar dauɗa ce ta dukiya ma. Za ka fitar da wannan dauɗar ne domin ka tsabtace dukiyarka ka kuma tsalkake ta. Waɗanda ba su fitar da zakka, fatukuwa biha jibahuhum, sai za a yi musu lalas, a ɗauki sulen zinari a sa shi cikin wuta sai ya fara narkewa. Sa'an nan sai a yi musu lalas ga goshinansu, sai a ɗafa mishi shi ga goshi. Ka ɗibi ƙarfi ya fara narkewa, a ɗibe shi a ɗafa maka shi ga goshi. La haula wala quwwata illa billah. Haza ma kanastum li anfusikum, a ce wannan shine abin da kuka taskace mu. Kada ku lissafa cewa waɗannan da muka baiwa dukiya, Allah ya ba su dukiya, Daga cikin falalashi suka yi ruwa ta ku lissafa cewa wannan ruwa ita ce alkhairi gare su. Wallahi ba alkhairi ba ce, bal huwa sharrun lahum. Allah madaukakin sarki ce a aha, aka yi idrabi aka ce bal huwa sharrun lahum, wannan ruwar da suke ga dukiyar nan tasu su ki fitar da zakka shari ce gare su. Sai yutawwaquna ma bakhilu yawmal qiyama, sai yutawwaquna ko ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a rataya musu abin da suka yi ruwa shi a yinin kiyama. Wanda ya mutu bai ba da zakka, Allah Maɗaukakin sarki zai mai da dukiyar ta koma wani irin kumarcin maciji, sai a naɗa mishi macijin ga wuyan shi, macijin ya yi ganwo ga wuyan shi, sa'an nan ya yi fita haka, ko macijin ma mai sanko kuma mai wasu ɗigagga a cikin idanu ne na ƙeta, wani irin mugun maciji wanda dukkanin macijin da ke duniya babu wanda ya dafe shi. Mun san macizan duniya suna cewa macijin da ya fi kowane dahi ai azaba ce suke tara ma kansu, wadda wannan azabar a yinin da wani rai bai iya amfana ma wani rai da wani abu. Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona su bisa dukiyar, kuma macizai su riƙa saransu. Sa'an nan a yinin kiyama wani zai zo ɗauke da raƙumma guda 10, wani guda 100 bisa kai ne. Ka dibi raƙumi 100 bisa kan mutum ɗaya, suna boda suna kuwa. Annabi ya ce to kada ɗayanku in gamu da shi yinin kiyama ma ya ce ya sani in bai fitar da zakka. Idan ko ba raƙumi ko menene yawan dukiyar nan, sai an ɗora maka ita bisa kai yinin kiyama, ba za ka saukar da ita, kuma za ta yi shekaru bisa kanka babu hutu, ko ba za ka iya jidda ita ba. Hannunta na dama ya ƙone, ya yi baƙi ƙirin, sa'an nan kuma ya zama paralyzed, ya shanye. Ummul mu'minin da ta dibi wannan hannun ya yi baƙi ƙirin abin da ba a saba gani ba, ta ce menene ya sami ki da wannan hannun? Sai ta ce ya ke Ummul mu'minin, wallahi akwai wata jarabawa wadda ta same ni ga wannan hannun nawa. Ta ce ubana ya kasance attajiri, malami ko mutumin kirki mai yawan kyauta, a ko yaushe cikin ciyar da dukiyar shi yake, talakawa ya ɗiba ya ba su, dangi ne ya ɗiba ya ba su, addinin musulunci na da rabo mai da mahaifina, gashi bisa ingarmar doki, a yi mishi kwalliya nau'i daban-daban. Ta ce na ji daɗi matuƙa, Allah ya gwada mini ga mahaifina na cikin rahama, a yi mishi ainihin shiga irin ta sarakuna, kuma ga fadawa an raka shi za a shiga da shi cikin aljanna. Ta ce mahaifiyata kuma sai aka ce mini ki zagaya bayan wurin can ki gani. Ta ce tana zuwa zai ruwa a taimake ni, tana kuka. Kukan ba hawaye ne irin waɗannan namu ba, jini ne ke fitowa daga cikin idanunta, saboda ta kasance marowacin ruwa cikin baki. Ina zuba mata ruwan sai na ji wani abu ya kama hannuna, sai abin da nake zuba mata ya faɗi. Nan take kuma ta amayar ruwan bata shanye su ba. Ta ce sai na yi firgigin na miƙe, ko da na miƙe sai na tarar da hannuna ya ƙone ya yi baƙi ƙirin saboda abin da na aikata. Ku dubi yadda ruwa take, ku dubi aibinta. Girma ga wata karuwa, sai dafi ka ce Allahumma ala zaniya, ya Allah kan karuwa ne sadaka, to sai na sake yin wata gobe. Da ya zo cikin dare gobe kuma sai ya dunkule, bai tsaya dubi wanda ya ba ba, ya ɗebi miliyoyin nan ya miƙa ma kawai wani ya biyo kan hanya. Ka ɗauka yanzu ka karyo kana haka, kana tafiya kana tunani ya za a yi a samu abin da za a ci gobe, kana tafi kana tunani, sai kawai ɗaya ka ji an riƙo hannunka, ana riƙo hannunka haka sai a jinjina ma, kana duba haka sai ka ga miliyan 10 ne cikin Ghana must go a miƙa maka. Safiya na wayewa sai ya miƙe, sai ji ana ta labari cewa jiya an ba wani ɓarawo babbar kyauta. Ya ce Allahumma ala sariki, ya Allah akan ɓarawo kuma kyautar ta koma. Shi na aka ce ai wannan kyautar da ya ba waccan mazinaciya, ba mamaki kyautar da ya bata ya sa ta ɗan tsagaitar da yin zina ko? Domin dama tana fita ne zinar domin ta samu kuɗi. To yanzu ga kuɗi, kamin ta koma ma zinar sai sun ƙare, ba mamaki ya zama sanadiyar shari'arta.
Wancan ɓarawon kuma ai dama yana fita sata ne don ya samu ko, to ga na halal ya samu. Ba mamaki ya ɗauki lokaci yana cin kuɗin gabanin su ƙare ya koma masata, kuma ba mamaki yana yiwa ma ko da suka ƙarewa ɗin ya zan ya tuba, ko kuma su zama mishi wani jari babba ya zan ya daina sata. Don haka ana son ya zamanto ana ɓoye sadaka, sai dai wadda aka yi bayyane kuma Allah ya karɓa. Allah yana karɓar sadaka ta bayyane sirran wa alaniya, duk wadda aka yi Allah ya karɓa. To amma sadaka ta sirri tana hura fushin Allah, tana sa mutum da ya roƙa, domin abin da ke sa mai ta addu'a ba a karɓa muna, to kullum muna tare da fushin Allah. Don shi ne, to wanda duk ke sadaka ta sirri yau da gobe zai ga da ya roƙa Allah ya karɓa. Ummul mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, wani takadarin mutum ne ya riƙa rigonta haka, ta shiga gidan Usmanu bin Affan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda, sai ya kama rigonta haka, abin da yake so ba mamaki ya ga wani ɓangare na jikinta. Tana waiwayowa haka sai ta gane shi, sai ta ce, ya Allah, wancan mutumin Allah ka tona mai asiri, Allah ka azo mai mummunan ciwo, ya Allah ka tuɓe shi tsirara gaban mutane. Sai ko gashi yana hango haka sai ya sauko, yana saukowa haka wani mutum na kawowa sai sare mai hannu. Hannu ne ya sare kuma Zariya ce ta banyi, bai da hannun ɗarmawa, bai da hannun riƙo wandon, duk hannun biyu an sare. Ya sheko tsakiyar jama'a yana kuwa. Ku duba ku ga roƙo nan da nan an yi shi nan take an karɓa ko? To sai masu sadaqatu sirri, waɗanda cikin sadakar su ɓoyewa suke yi, ba su barin mutane masu gani. Kun ko ga wasu sadakan ba su son su yi ta ɓoye ko? To ko ba a yi ta ɓoye ba ɗin Allah na karɓa. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa aqimu salata, ya ku musulmi ku tsayar da sallah, wa atu zakata, sa'an nan ku bayar da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kuma duk abin da kuka gabatar ma kanku da shi na alkhairi za ku same shi a gurin Allah. Allah bai zaluntar mutum ko da ko kwatankwace azzara. Wanda ya aikata aiki misqala zarratin na alkhairi yara zai ga wannan aikin, wanda ya aikata na shari kuma babu shakka zai gan shi. Don haka wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka gabatar ga kawunanku min khairi na alkhairi to tajiduhu inda Allah, za ku same shi a gurin Allah. Allah ba zai tuzartar da ladar kowa ba, zai baka cikakkiyar ladarka. Inna Allah bima ta'maluna basir, kuma lalle Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne. Za ka ɓoye cikin ɗaki ka aikata wani aiki, Allah na ganinka. Akwai wani mutum lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an zo gurin sallah akwai wata mata mai kyau wadda take shigowa masallacin, domin a lokacin mata suna sallah suke da sahun baya ko maza suke da sahun gaba. Sai ya kama laɓe-laɓe, sai sahu ya cika sai ya samu sahun baya. Idan ya samu sahun baya don ya kama kallon matan nan ne fa, sai ya zo sai ci da ita, sai ya tsaye da an yi ruku'i sai ya bubbuɗe ƙafafuwan shi, sai ya dona kan shi yana kallonta. Yana haka an gama sallah ran wata rana sai ɗai ga aya ɗaya ta sauka, Allah yana ganin masu yiwuwa gaba da gaba da ko masu yin baya baya, duka Allah na ganin su. Wannan mutum ne daga cikin munafukai. To don haka duk aikin da kake aikatawa, da za ka gina rami ka shige cikin ramin ma a ƙara yin wani rami, ka shige cikin ramin ma a ƙara yin wani rami, a yi rami 10 cikin rami, ka laɓe ka aikata aiki, wallahi ba za ka ɓoye ma Allah ba. Ilimi ne ya kewaye ko'ina. To ita wannan duniyar ma a gurin Allah mece ce, tunda yana da halittun da sun kafi ta girma linkin ba linkin. Da za ka ɗauki duniya guda 1000 ka haɗe guri ɗaya, Allah na da cikin ƙananan halittun shi yana da halitta ƙwara ɗaya wadda ta wuce girman duniya guda 1000 a haɗe sori ɗaya.
Don haka duniyar bakin mema da za ka ce ka laɓe kai wani aiki wanda Allah bai sani ba. Don haka kada mu riƙa laɓewa muna aikata mummunan aiki, mu riƙa aikata kyakkyawan aiki, domin kome da muke aikatawa ana na ana rekodin nashi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da yake ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala yau a nan za mu dakata, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau insha Allahu ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.